Wanda wannan ranar Arfa maza su ma ya ce ita ce mafificin rana, kuma ita ce mafi abin nan, ba wata addu'a mai karbuwa kamar addu'an da aka yi ta a wannan rana. Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a ranar Arfa. Mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawan da suka zo kafina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda haka akwai zikirin Allah a wannan ranan, akwai kuma tsayuwan Arfa wanda Ubangiji ta'ala yake alfahari da wannan rana ta wato 9 ga watan Zulhijja, ita ce ranar Arfa.
Ranar 9 ga watan ana kiranta yawmu Arafa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai ka zo ƙarshen zikiri kuma. Ita ake so kai ta maimaitawa ranar Arfa, kai ta maimaita ta ranar Arfa. In ka gaji sai kuma ka koma addu'a, kai ta roƙon Allah buƙatunka na duniya da buƙatunka na lahira da na ƙasarka da na al'ummarka da na ƴaƴanka da na al'ummanka da na gidanka da na ƙasarka. Ai ta wa Allah magiya, ai ta masa kirari, ai ta roƙonsa, saboda ranar Allah bonus yake yi.
Tsayuwa Arfa, addu'ar da ake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi tsadan addu'a gaba ɗaya addu'ar ranar Arfa. Yace mafificiyar addu'a kuma wanda ni na faɗa da annabawa kafin zuwa na ita ce wanda kuka jin nan. To tambayar ita ce, ita wannan addu'ar ga waɗanda suke tsayuwa a wurin ne ko kuwa har wanda bai je aikin hajjin ba shi ma har da shi? Magana mafi kyau, ko kai da baka je hajji ba har da kai. Domin cewa yi wa khairu du'a du'a'u yawmi Arafa, bai ce lil hujjaji ba. Da an faɗin sake to shikenan ban da kai. Kaga ai azumin Arfa wanda ke filin ba zai yi ba. Duk wanda ke filin Arfa in yi azumi a ranar ya sabi Allah. Amma waɗanda ke gida ba su je ba, to su za su yi azumin wannan ranar. Domin azumin ranar na kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa. Ya sala, idan ka yi bara zunubanka an yafe, wata shekara an sake yafewa. Sai dai a kullum mutum ya mai da irin waɗannan nasoshi wurin ganganci sai ya zama dafara a kafar yaro santsi. So kun ga daga cikin falalar wannan kwanaki ranar Arfa, ko ba a ce wani abu ba, kawai waɗannan kwanaki guda 10 ai sun gama samun daraja saboda Allah ya keɓe ranar da Arfa. Tsayuwa Arfa ibadallah, an ce babu ranar da Iblis ke kuka da kururuwa da bakin ciki irin rana. Ka je ka tsaya a rumfarka a filin Arfa kana ta addu'a a wata irin shiga da ta kama da likafani. In kaga mutane suna tururuwa daga filin Arfa, wallahi sai kaga wani abu ya kama kana kamar razani, tsoron Ubangiji. Kace to nan fa da mai mulki da wanda ake mulka da malam da wanda ake kowa ga sunan bai kamar faran dango, kamar tashin kiya, haka za su tafi su je su kwana a filin Allah Muzdalifa. Ba Allah ba wa isa wannan.
A cikin kwanakin Allah yake yafewa dukkan alhaji zunubansa, a cikinsu yake kunyata shaiɗan, yake ƙasƙantar da shaiɗan, musamman lokacin da aka yi tsewan Arfa, kowa ya ɗaga hannu, ga rana tana zabgawa, ga zafi, ga ƙishin ruwa, ga yunwa a daji cikin sahara. Bayan Allah su tsaya su ɗaga hannu sama suna kallon alƙibla. Kowa yana nufin Allah maɗaukakin sarki, kowa Allah yake roƙo. A lokacin ne Allah zai ce wa mala'ikunsa, ya yi alfahar ya ce, ku kalli bayina, ku saurara da kyau, ku ji me suke faɗa. Ya Allah, suna roƙonka aljanna, suna neman tsari daga wutanka, suna neman gafararka, suna neman luɗufinka, suna neman arzikinka, suna neman kaza. Ce ya mala'ikuna, ku shaida duk wanda suke wannan sansanin Arfan na yafe musu, na gafarta musu, na ba su aljannan kuma na kare su daga wutan. Shine alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna.
Ranar 9 ga watan ana kiranta yawmu Arafa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai ka zo ƙarshen zikiri kuma. Ita ake so kai ta maimaitawa ranar Arfa, kai ta maimaita ta ranar Arfa. In ka gaji sai kuma ka koma addu'a, kai ta roƙon Allah buƙatunka na duniya da buƙatunka na lahira da na ƙasarka da na al'ummarka da na ƴaƴanka da na al'ummanka da na gidanka da na ƙasarka. Ai ta wa Allah magiya, ai ta masa kirari, ai ta roƙonsa, saboda ranar Allah bonus yake yi. Zai ce wa mala'iku waɗannan da suka taru me suke yi? Ya fa sani, ce Allah sun zo ne suna neman gafara kai, ce to ku shaida duk na gafe. To kai da baka samu damar zuwa hajji ba, maimakon a bakka haka sai aka ce to kai azumi kai kuma a ranar Arfa ɗin. Wanda shi alhaji kuma shi ba zai azumin ranar Arfa ba. Kun ji wani abu mamaki, shi wanda yake filin Arfa shi ba zai azumin ranar Arfa ba, saboda abubuwan sai su yi masa yawa. Ga gafara ranar Arfa, Kuma wannan gafarar da za a yi wa mutane ta shekara biyu, wannan ta shafi wanda bai je filin Arfa ba. Kai kuma sai aka ce to sai ka ɗau azumi a ranar Arfa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya azumin ranar Arfa na nafilan nan, Allah zai kankare masa zunubin shekara ɗaya da ya wuce da kuma bonus na shekara ɗaya mai zuwa. Wannan shine damar da zaka samu ka more ranar Arfa. Ƙananan zunuban da kai duka Allah ta'ala zai goge su. Dama Allah ba so yake maka azaba ba, ba so yake maka azaba ba, kai kake jawowa. Dan da so yake ya kona ka ko so yake maka azaba, sai ya ce in kai ɗaya mummuna a rubuta ɗaya mummuna, in kai ɗaya kyakkyawa a rubuta ɗaya kyakkyawa. Amma sai ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Wanda ya abin kirki a rubuta masa 10, wanda ya abin tsiya a rubuta masa ɗaya. Kai ka san so ake a jikanka, inda so ake sai a ce kawai kowane ya rubuta ɗaiɗai, kuma ka sayar da za ka yi. Amma duk abin kirkin da kai, Allah ya ce wa mala'ikan da ke rubuta lada ya rubuta ma 10, shi kuma alhaki ɗayan nan da kai ɗayan nan za a rubuta ma, shi kuma lada goma goma. To idan Allah ban da sakacin mu, ya za ka yi ka bari mai ɗaya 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 irin jayi mai goma goma, har a ce an cika littafan laifukan ka, an cika su fal, amma na aikin lada ba a cika ba. So da ayyukan lada sai an yaƙi zuciya ake yin su, sai an daure ake yin su, sai an cije ake yin su, sai an yi haƙuri ake yin su, sai an yi juriya sannan ake iya tashi a aikin kirki.
Sannan a cikin wannan kwanakin akwai ranar Arfa, wanda azumin wannan ranan kuma yana da falala, kuma a cikin wannan kwanaki 10 farkon ne, wanda manzala sa ya ce aka tambaye shi dangane da azumin ranar Alfa, ya ce yana kankare zunubin shekaran da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. Saboda haka kenan shekara biyu, azumi rana ɗaya ya kankare maka zunuban shekara biyu. Kaga wannan ba karaman falala ba ce. A ranar Arfa ana tsayuwan Arfa, wanda tsayuwan Arfa babban al'amari ne, wanda wannan ranar Arfa maza su ma ya ce ita ce mafificin rana, kuma ita ce mafi abin nan, ba wata addu'a mai karbuwa kamar addu'an da aka yi ta a wannan rana. Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a ranar Arfa. Mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawan da suka zo kafina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda haka akwai zikirin Allah a wannan ranan, akwai kuma tsayuwan Arfa wanda Ubangiji ta'ala yake alfahari da wannan rana ta wato 9 ga watan Zulhijja, ita ce ranar Arfa, wanda zai cewa mala'iku ku duba bayina sun zo mini suna masu ƙura-ƙura, ina shaida muku cewa na gafarta muku duk wanda yake tsayuwan Arfan nan. Ubangiji ta zai ga mala'iku ina alfahari da su kuma na yafe musu bayina ne. Kaga wannan ba karamar falala bace.
Shine mafificin yini a cikin su gaba ɗaya ma duk a rayuwar duniya shine ranar Arfa. Annabi san ya ce khayru yawmin tala'at alaihi shamsu yawmu Arfa. Mafificin yinin da rana ta fito ma shine ranar Arfa. Saboda haka ya ce mafi yawan abin da mafificin abin da ni faɗa ni kuma da ni da annaba kafina a wannan yinin shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka ran Arfa a yawaita wannan addu'a ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A watsan mutane a sanar da su, mai masallaci yawa mutane wa'azi a masallaci su dinga karantawa, mai kafafen watsa labarai ya faɗa mutane a kafafen watsa labarai, mai Facebook, mai Twitter, mai duk wani waje na sanar da mutane ya sanar da mutane cewa ga abubuwan da Annabi sun ke karantawa, ga abubuwan da ya ce a karanta yana da muhimmanci.
Azumin Arfa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa atasibu ala Allah, ibada ce da yake neman lada a wajen Allah, kuma yana a faɗa cewa Allah yana kankare zunubin shekara biyu. Duk wanda bai je aikin hajji ba to akwai buƙatar ya azumi na ranar Arfa, za a kankare ma zunubin shekara biyu da ta wuce da shekara mai zuwa. Ga layya a cikinta, ga zuwa sallar idi a ciki. Da aka yan uwana mu zagi damtse, mu ƙara himma da ƙoƙari wajen yawaita ibada a cikin waɗannan kwanaki. Fatanmu Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon amfanuwa da ainihin wato waɗannan kwanaki.